Bidiyo na minti kaɗan. Sunana dai Alhaji Mato Yakubu, wanda ake kira Mahaluki, wasu kuma suna kira na Kunduba a fagen wasan kwaikwayo, wasu suna kira na Malam na Ta'ala. To, ina so na ja hankalin mutane da masoya da kuma waɗanda ba masoya ba, domin a ko'ina kana da masoya, kana da maƙiya. To, a kan ɓangaren sana'armu na wasan kwaikwayo, musamman ni, idan na je waje na gabatar da wasanni, idan ya yi daidai da halin wani, sai ka ga wani yana cewa kamar da shi aka yi. To, ina so mutane su sani, duk halin da kake da shi a Najeriya, idan kai ɗan adam ne, duk irin abin da kake, to akwai wanda yake da hali irin naka. Mu kuma yadda muke gabatar da wasanninmu na diramomi suna daidai da halayen waɗansu. Saboda haka shi yasa wasu suke tsarguwa idan muka yi abu, suke jin haushinmu, har suke neman rayukanmu. To, ya kamata mutane su gane muna yin abin da yake daidai da halin mutane ne. Kamar ni yanzu, kaga ina wasan kwaikwayo kuma ina siyasa, kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne gida da waje. Daga cikin waɗanda suke drama, wasu PDP suke, wasu PRP suke yi, wasu suna AD, wasu suna APGA, kowa da irin jam'iyyar da yake. To, saboda haka ina jan hankalin mutane, duk lokacin da kuka ga ɗan wasan kwaikwayo ba ni ba, idan ya yi tallar jam'iyyarsa da ɗan takararsa, kar a yi masa mugun fahimta, yana kare jam'iyyarsa ne da ɗan takararsa. Kai ma sai ka kira wani, ka ɗauki nauyinsa, ya yi tallan jam'iyyarka, ya yi tallan ɗan takararka. To, abin da nake so mutane su gane, dan Allah dan Annabi a daina mummunar fahimta. Yanzu zan yi misali, lokacin da aka yi NPN, waɗansu ku ba a haife su ba. Ni na yi NPN kuma ina da wayo na, an yi da ni. Akwai wanda suka yi GNPP, akwai wanda suka yi PRP, akwai wanda suka yi NPN. Ina yi wa mutane misali, lokacin da aka yi jam'iyyar NPN, lokacin Shehu Shagari 1979, daga cikin ku waɗanda suke wannan iskanci, ƙananan 'yan iska, ba a haife ku ba. Wani ma a lokacin wallahi ba a haifi uwarsa ba. Wasu sun yi NPN, wasu sun yi GNPP, wasu sun yi PRP. Aka dawo lokacin da Abacha ya zo, lokacin Babangida kai da ya zo, an yi NRC, an yi SDP, kowa da ra'ayinsa. Aka zo daga baya aka ƙirƙiro CGDM, su DPN, kowa ya ɗauki ɗan takararsa. Aka dawo daga baya aka zo PDP, aka zo APP, ta da ANPP, ko har aka zo ga wannan zamani. To, saboda haka kuma mutane, ina so in ja hankalinku, duk wani mutum da zai zo ya muku ƙarya ya ce wai 'yan wasan kwaikwayo suna zagin wata kabila, to yana yi ne don biyan buƙatar kansa. Babu ɗan drama a Najeriya, tun daga kaina da na ƙasa da ni da sama da ni da daidai da ni, wanda yake zagin wata kabila, amma kowa yana ƙoƙarin kare jama'iyyarsa da ɗan takararsa. Saboda haka abin da ya faru a wancan lungun da aka sa wasu 'yan ta'adda wasu kashe ni, suka zo sun rasa me za su yi, sun san sun yi wa gwamnatin kurakurai, kuma sun san sun yi ƙarya. Saboda haka yanzu kamar 'yan ta'addan da aka sa su a wancan garin da muka je mu, suka faɗa ni da sara, suka so su ɗauki raina, Allah bai yi ba. Da suka rasa me za su yin, sai suna yaɗawa a duniya wai ai na zagi kabilarsu. To, idan na zagi kabilar ku, ina bidiyon yake ko ina audiyon yake? Ai shine shaida. Ni kuma duk abin da nake faɗa a duniya akwai bidiyo, akwai audio. To, saboda haka idan za ka faɗi alkhairi ka faɗa ko kai shiru, amma ba ka je kana sharrin abin da bai faru ba. Ni kuma har gobe abin da nake gaya wa mutane, idan aka samu aka kawo ɗan takara ko na councilor ko chairman ko House of Assembly ko House of Representative ko senator ko shugaban ƙasa, ina ɗaukan wanda ra'ayina yake, wanda kuma jama'ar garina suke, sai na yi kuma na tallata shi kuma na goyi bayansa. To, idan wannan shine illa, to sai mu ci gaba da zama illa mu da ku. Ya kamata ku gane duniya ba irin da ba ne, kowa yana da iliminsa kuma kowa yana da wayansa. Kuma duk mutumin da zai ce shi ɗan iska ne a garinsu, ai ba ɗan iska ba ne. Idan ka cika kai ɗan iska, ko kana ganin kai ɗan daba ne, ko kai ɗan ta'adda ne, ko kai marar kunya ne a Najeriya, sai ka zaga ko ina, akwai inda ka je ma za a dafa naman ka ɗanye a ci, amma kana lungu ka fito ko ina ba. Yanzu ni ga a cikin garin Potiskum nake, mahaifata ne, kowa ya sani. Ka shigo garin Potiskum dan Allah, ko da na minti 5 ne, ka ce za ka gwada abin da kake a ƙauyen, ka gani za ka koma ko za ka kwana lafiya. To, saboda haka ina kiran mutane, Kar mai gani ya taka makaho. Duk abin da nake yi, ina da hankali na, kuma ina da tunani, kuma ina da sani daidai gwargwado. Saboda haka ba na zagin mutum sai ya taɓa ni, kuma duk wanda ya taɓa ni zan taɓa shi. Ni ba na zagin kabilar mutum, ina zagin jama'iyyar da ba tawa ba, ita ma kuma sai ta taɓa ni. In ba taɓa ni ba, ba na taɓa ta. Saboda haka wasu mutanen ku suna zagin gwamnoninmu, suna zagin shugabanninmu. Yanzu idan ka je ka shiga bidiyo, za ka ga wasu har ɓata Buhari suke, suna masa wata kwalliya mara ma'ana. To dan menene mu ba za mu ɗau mataki ba? Ai duk ɗan sunna idan aka taɓa ubansa dole ya ɗau fansa. To da wannan nake kawa takaitaccen bayani. Ni ba na faɗa, ba na zagi, kuma ba na cin mutuncin wani, amma duk wanda ya taɓa ni zan taɓa shi. Saboda haka yanzu har kai da kake kirarin cewa ka ce a je a sara ni, na zage ku, na muku me, to na mai da martani a cikin sabbin bidiyon da ne, kuma za ka gani. In kuka sake kuma zan sake sabo. Ba zan fasa kare shugabanni na ba, ba zan fasa kare jama'iyyata ba, ba zan fasa yaba wa masoyana ba. Kuma dama makiya, malamai sun gaya mana, idan kana da makiyi to kai nesa da shi, idan kana da masoyi kuma ka jawo shi kusa. Kuma ni musulmi ne, kuma na yi imani da Allah, na yi imani da manzansa. Duk abin da ya same ni daga Allah ne. Idan na mutu, kwana na ne ya ƙare. Idan bai ƙare ba, bayan da za ka yi ko jinya ko menene, Allah shi yake ɗora ba, ba dan mutum ba. Saboda haka ku dama waɗanda kuke irin wannan ta'addancin ba addini kuka sani ba, karatun zamanin ba yi kuka yi ba, sana'ar da ake ɗan yi a samu taro da sile ba kwa yi. To saboda haka kun ga duk lokacin da aka baku 1000 ko 500, kuka je kuka ɗan nemi kayan ƙarin ku, za ku yi mutum wulaƙancin da ba ta.